Tare ɗan jarida ka ci ka ƙoshi, baka san komai ba, ba a yi da uwarka, ba a yi da ubanka, ka ce ka san matsala abin da Najeriya ta kunsa. Ƙarya suke, ƙarya suke. Su dawo gida su neman ma al'umma 'yanci, don wallahi tallahi wuta da wuta ba ta kashe wuta, ƙarya. Wanda Allah ya kaddaci dai muna ɗan uwa, ba Inyamuri, ba Ibo, ba wani yare, Hausa Fulani muke gaba ɗaya. Abin kunya da in ka zo kudu, idan bai lace wani abu, Bahaushe ya zo kashe shi da. To wai mu ya jawo mana wani hauka waɗannan gwamnatota? Saboda suna neman kuɗi, sai ka ga can an ɗauki ɗan banga, can an ɗauki ba askari, can ɗan menene nan ɗaɗa ya ɗauki wasu. To misali, wallahi wallahi abu da Qur'ani ya faɗi, idan ba mu dawo mai ba, na rantse da hukuncin Allah, ba da za mu zauna lafiya. Wallahi wallahi Allah bai wannan magana kai ka dawo ka ce ka hurhura ta, ƙarya ka kai, ƙarya ka. A dawo ma gaskiya, a dawo ma amana, a dawo ma tare. Misali, in za ka aure, in kai gidanka, ka kai gidana, ya ara su haka ma. Misali, duk abin da ya same ni da kuka, ka zo ka same ni. Kuma yanzu an zo an raba mu, an ba wancan ɗan gariyo da ɗan bindiga, wannan shi kuma an bi shi an kashe mai. Kamar misali yanzu ka duba, kana da sanuwa za ta kai 30 ko 40, a ce da awakin da komi ka gida, a zo a ce duk an kashe ku kaf, sai ka hita da kyat ka tsere ka kai daji. Me zai hada ka ka kai ka farauto makamai, ka zo kai kuma ka tada hankalin ƙasa, tun da ba a son ka? In ka duba duka Najeriya baki guda muke, shin me ya bambanta mu? Su shugabanni, ina tambaya gare su, shin shi bai lace daga sama ya faɗo ko sanuwa ta haihu shi? Da ba mutum na ba, da bai da mutunci a Najeriya, da kowa mai laihina. Ga Ibo can sun hana ɗiban mai, in ka koma Maiduguri ga a can Boko Haram, amma ba ta waje an tare wani Kanuri ba, an ce mai Boko Haram na an tare shi bisa hanya an yanke. Amma mai lace ba a bar tsoho ba, ba a bar yaro ba, ba a bar kowa ba, ko cikin mota a zage, masallaci a zage, kasuwa a zage, an mai da bahillace naman daji. Iya ba makaranta, ba labi, ba mashayar ruwa, ba asibiti ta dabbobi, ba komi, kuma ba a sauraron korafin mutane. In an ka ce an kai hari, sai ka ji ka ji tsinani nan can sun kai hari. To idan sun ka tsine ku al'umma, kun goni, kun goni, wallahi bala'i ya faɗo muku. A cikin gari a fasa shago, a cikin gari ba abin da ba a yi. Amma ni ba taɓa jin an kama wani mutum a cikin gari an ce an yanke shi ba, ko kuma an mai wani abu ba. Amma shi mai lace, wallahi tallahi bisa mashin kawai za a gani a kame a yanke, saboda rayuwa ba ta da rana, rayuwar dabba ma ta yi rayuwar bahillace. To wannan abu shi ya kawo haka, kowa ya ɗauki makami domin ya kare kai ne. Kamar da Alhaji Ado ya ce, idan yau an ka ce an aje komi, to wai me za a yi da bindiga? Ko nauyin ta ya ishi mutum kai ta ɗauka, ana zaune lami lahiya. To don Allah don Annabi a riƙe amana, don wani bi rashin riƙe amana shi ya kawo mana kaga an yi sulhu, kaji ana shagu sun ɗago sun yi sulhu, sulhu ya lalace. Dama ai ko ga midiyar da manyan wayoyi ga suna suna wani sulhu za a yi na ci amana. To wallahi tallahi ƙarya suka, kuma ba su kai Allah ba. Kuma insha Allah an yi wasu ƙananan hukumomi nan cikin Katsina kamar Batsari, sai yanzu na ji ana maganar 'yan jarida su da kansu sun dawo abin kunya, suna faɗin an kwashe wata 9 ko ɗan kaza ba a kashe. To insha Allahu ƙaramar hukuma wannan ita ma kanta ta Faskari, insha Allahu shekara dubu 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 ba tashin hankali, kowa ya fita ya kai gona, ka je ka yi wani itace, ka je ka ɗauko ruwa, matar ka duk abin da ta kaso, kai ma duk abin da ya kaso. Kamar wannan daji ne gani yana nan wurin, mai zuwa busasshen itace ta ɗebo itace ne, mai zuwa gona ya ce gona. To muna fata don Allah don Annabi, ina kira ga Alhaji Ado ya yi ma girman Allah, ya yi ma manzon Allah.
Shi kuwa ɓangaren ɗan gwagwarmaya Mahadi Shehu ya aika saƙo ne na musamman zuwa gwamnatin jihar Katsina da ma ƙarin bayani game da waɗanda suke ci gaba da rura wutar wannan rikici da ta'addanci a jihar ta Katsina, inda na shi ɓangare jawabai kamar haka.
Aka yi wani taron tuntuɓa na masu ruwa da tsaki a fadar gwamnatin da ke jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr.
Raɗa, wanda aka gudanar da taron ne a ƙarƙashin buƙata da kuma hasashe da niyya da tsari na samo mafita daga al'amarin taɓarɓarewar tsaro a jihar Katsina. Amma abin hange nan shine, misali, ɗan Mamman Shata yana waƙa. Da aka tambaye shi, "To kai ina ka samo waƙa?" Sai ce gado yayi, kuma gaskiya ya yi gadon. Ɗan Ibro yana drama. Ubansa Ibro ɗan drama. Da aka tambaye shi, "Ina ka iya drama?" Ya ce, "Na gada wajen babana." In ka ɗauki Shago ɗan dambe, jikan Shago yanzu haka yana dambe. An tambaye shi, "Ina ka iya dambe?" Ce gado ne kaka da kakanni. In ka ɗauki ɗa maroƙi, in ka bincika zai ce maka, "Na koyi roƙo ne wajen babana, su babana maroƙi ne." Da an samu uba mafaɗaci, in aka ga ɗansa na faɗa, dattawan unguwa sai su ce dama haka uba yake, shi ma ya yi gado ne. Haka aka samu ɗa mai kirki, sai a ce ya biyo ubansa, wallahi ya gaji kirkin ubansa. Haka aka samu yarinyar kirki, sai a ce wallahi ta biyo uwarta, uwarta mai kirki ce. In kuma aka samu uba ɗan maula, ɗa ɗan maula, suka ce wallahi dama uban maula yake yi. To al'amarin tsaro ko kuma rashin tsaron jihar Katsina, wallahi tallahi Malam Dikko Raɗa gado ya yi, amma bai gada a wajen uba ba, bai gada a wajen uba ba, bai gada a wajen uwa ba, bai gada a wajen makwabta ba, bai gada a cikin zuri'arsa ba. Ya gada ne a wajen yayyansa na siyasa da abokansa na siyasa da ƙannansa na siyasa da 'yan koren siyasa da 'yan bardan siyasa da 'yan dagajin siyasa da 'yan na iya ni kaɗai na iya na 'yan siyasa. Wallahi haka ya gada. Shekarar shi nawa akan mulki? Shekara 2. Yau jihar Katsina an fi shekara 12 ana fama da tashin hankali. Tun kafin duk ɗaya tunanin ma zai shiga siyasa, na tabbata har ga Allah. Kuma al'amarin rashin tsaron jihar Katsina ba, wallahi uwarsa, ubansa, kakansa, ummul aba'isin rashin tsaron jihar Katsina wallahi shine Mustapha Inuwa. Abun mamaki, wa Mustapha Inuwa saboda rashin kunya shi ke fitowa yana magana wai babu tsaro a Katsina. Shi ya haifi rashin tsaro a Katsina, ya yanke mai cibi, ya rene shi, ya ba shi madara, ya ba shi kwakko, ya koya mai tafiya, ya koya mai gudu. Duk al'amarin rashin tsaro Katsina ya rataye a kan wuyan Mustapha Inuwa gaba ɗaya. Wannan da Mustapha Inuwa ya yi jihar Katsina, billahi lazi la ilaha illa huwa, in za a ƙara shekara 1000 nan gaba kafin a tashin kiyama, ba za a samu mahalukin da ya jihar Katsina ɓannar da Mustapha jihar Katsina ba. Ya lalata ilimi, ya lalata tsaro, ya lalata civil service, ya lalata kwangila, ya lalata siyasa. Shi fa duk inda ya je ɓanna yake yi. Wallahi yau da Mustapha Inuwa da ya tashi zamanin annabawa, da ya tashi ma zamanin mutanen Ansar, inda ya shiga cikin Ansar wallahi ba za su taimaki kowa ba. Inda ya shiga cikin muhajirun, wallahi sai ya dasa musu da sisa cewa ba za su hijira ba sai dai aka kashe kowa. Saboda ka mutanen jihar Katsina, wallahi tallahi ku yi hankali, ku taimaki Malam Dikko Raɗa iya taimako a ga an samu zaman lafiya, saboda al'amarin tsaro naka ne, naki ne, naku ne, nawa ne, na kowa ne wallahi. Amma duk wanda ke tunanin ya yi blaming ɗin Dikko Raɗa a kan al'amarin rashin tsaro jihar Katsina, wallahi tallahi ya hankali, zai samu matsala wallahi ko da Allah. In kana so ka raba da wanda ya ɓanna ta shekara 16 da wanda ya ɓanna ta shekara 2, ko bulala za a yi, wannan bulala 2 za a yi mai, wacce ko bulala 16. Wallahi mutanen jihar Katsina, ga Mustapha Inuwa nan ya duƙunƙuno, ya wo shiga burtu, Ya fito yana so ya jagorancin jam'iyya ta ADC. Yadda ya ma PDP raga-raga, ya ci amanar APC, ya ci amanar CPC, haka zai kai ADC ya kai teburu. Kuma na rantsa da girman Allah, matuƙar Mustapha, wallahi billahi shi zai jagorancin duk wata jam'iyya a Katsina, wallahi lahi aje a kwanta, ba za ta yi tasiri ba, ba za a samu albarka ba, saboda shi wallahi bai gaji ya ciyar da jam'iyya gaba ba. Abin da ya gada ya kane kane, in bai samu abin da ke so ba ya yi sharri, ya yi wulakanci, ya kaskantar da mutane. Insha Allah Mustapha Inuwa, kamar na ga maka da can, wallahi sai ka mutu da baƙin cikin mulkin jihar Katsina. Ba ka ba mulkin a jihar Katsina kowane irin makami, kuma in Allah da har ka mutu, wallahi tallahi ba za ka samu wani matsayi ba. Kuma ina nan tafe da tambayan nan cewa ina garmahon gidan Alhaji Marigayi Janar Tumaki. Zan ba ku labarin garmaho da ya ɓace, garmaho da aka sata a gidansa, wa ya sata kuma ina ya saida, wane ne ya saida mawa. Kuna bi na wannan. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitattu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna da Gasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.